Matashiyar mu a yau, wasu haƙoƙi mahimmai wanda mutane ke wasa da su. Haƙoƙin mahimmai ne ƙware, suna da matuƙar mahimmanci, amma mutane suna wargi, suna wasa da su, wadda bai dace haka ɗin ba. Don idan mutum ya ci gaba da wasa da irin waɗannan haƙoƙi masu mahimmanci haka, to babu shakka zai hasarar duniyarsa da lahirarsa. Mutum ya zo duniya a banza kenan, kuma zai koma a wofi. Allah ya tsare mu daga wannan hasara. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai akwai haƙoƙi waɗanda bai dace a kan wani mutum ya yi wasa da su ba. Me yasa? Saboda tsananin haɗarinsu da girman al'amarinsu a wurin Allah. Waɗansu haƙoƙin cutarsu takan tsaya ne kurum akan wadda ya tozarta su, ba ta tsallakawa ta shafi wani, kansa kawai take tsayawa, kamar haƙƙin Allah maɗaukin sarki da ke kanka ko ke kaina. In ka tozartar da wannan haƙƙin, to kanka za ta dawo, masifar kanka za ta tsaya ko kan wanda ya tozartar da wannan haƙƙin Allah. Da kuma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma idan ka tozarta wannan haƙƙi, to sakamakon tozartawa kanka zai dawo. Da kuma haƙƙin iyaye, su ma haka, duk wanda ya tozartar da haƙƙin iyayensa, to babu shakka sakamakon tozarta haƙƙin iyayen kansa za ta dawo. Shi yasa mutum za ga ya sami matsala a rayuwa ya rasa dalili. To wasu matsalolin sun faru ne saboda tozarta haƙƙin Allah da mutum ya yi, ko tozarta haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum ya yi, ko tozarta haƙƙin iyaye da ya yi, bai san dalili ba. To saboda kar mutum ya yi wasa da waɗannan muhimman haƙoƙa, haƙƙin Allah, haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙƙin iyaye. To haƙƙin Allah ya ɗan uwa shine ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da komai wajen bauta. In kai haka, to ka ba Allah haƙƙinsa. Allah ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 23. Ya ce Ubangijinka ya riga ya yanke hukunci cewa kar a bauta wa kowa sai shi, sai shi, shi kaɗai. Ya riga ya gama da wannan hukuncin. Duk wanda ya kuskura siyasa ta sa shi ya koma ya bauta ma wani Allah ba Allah ba don ya ci zaɓe, to ya rabu da imaninsa kuma ya rabu da Allah. Allah ya tsare mu. Ko neman duniya ta sa shi haka. To haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ‘yan uwa shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da girmama shi, da ƙarfafa shi, da mutunta shi, da ɗaukaka shi a lokacin da yake raye. Girmama wanda ya dace da shi, ba tare da wuce iyaka ba, ba kuma tare da wato ragewa ba. A girmama sunnarsa, a girmama shari'ar da ya zo, shari'a miƙaƙƙiya musulunci, a girmama shari'ar musulunci a lokacin da yake raye da kuma bayan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ka je ka karanta Suratul Fatahi, sura ta 48, aya ta 8 zuwa ta 9, ka je ka karanta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lallai mun aiko ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ka zama mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, wato mai shaida akan waɗanda suka yi imani. Yanzu duk zai shaida gare mu, zai shaida akan mu cewa mun yi imani. Allahu akbar. Sannan mai albishir ga wanda ya bi shi, ya bi Allah, zai masa albishir da jin daɗin lahira. Allah ya tabbatar da mu a cikin jin daɗin lahira da duniyar ma baki ɗaya. Sannan mai gargaɗi ga duk wanda ya saba wa bin Allah, da wanda ya saba ma dokar Allah, ya saba ma abin da manzon Allah sallama ya zo da shi. To ya aiko shi da waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma ya aiko shi mu muminai da muka yi imani da shi, mu imani da Allah, mu imani da shi manzon Allah, sannan mu ƙarfafe shi, kar mu bar shi ya raunana, mu ƙarfafe shi kuma sannan mu girmama shi. Ka je karanta Suratul Fatahi, sura ta 48, aya ta 8 zuwa ta 9, ka je karanta. Haƙƙin iyaye kuma ya ƴan uwa, Shine mu kyautata masu kyautatawa, cikakken kyautatawa, iyakan ma'anan da ma'anan ke nufin kyautatawa mai masu. Kar mu yi masu tsawa, kar mu tsaurara masu da magana, kar mu kausasa masu da zance, kar mu ɗaure masu fuska, mu sakar masu fuska, mu yi masu murmushi, mu miƙe mu yi masu hidima, mu yi masu biyayya. In mun tashi faɗa musu magana, mu faɗa musu magana mai taushi mai kyau, mai taushi mai kyau, kuma mu miƙe mai masu hidima iyakan ƙarfinmu, mai masu hidima da dukiyarmu, mai masu hidima da lokacinmu, mai masu hidima da jikinmu, mai masu hidima da duk abin da Allah ya hore mana don kyautatuwar rayuwarsu, don mutunta su da girmama su. Wanda ya yi haka, babu shakka zai ji daɗin rayuwar duniya, kuma zai gama lafiya da wannan duniya insha Allah, kuma zai sami jin daɗin lahira. Allah ya sa muna ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 23. Ka je ka karanta, ka je ka duba. Ubangijinka ya riga ya yanke hukunci cewa kar ku bauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu, ko dai ɗaya daga cikinsu ya girma ya tsufa tare da kai, ko kuma dukansu. Idan haka ya faru, to kar ka kuskura ka yi ɗa, kar ku kuskura ke ya, ku faɗa masu zance mummuna, kar ku ce da su uffin, wato tir ko kash, kar ku ɗaga murya a sama da su da maganarsu, ku faɗa musu zance zance na mutunci. Don haka ya ‘yan uwa, wajibi ne a kan mu ‘ya'ya mu kyautata wa iyayenmu ta magana da aiki da dukiya da jiki, mu sakar masu fuska, mu miƙe iyakan ƙarfinmu mu masu hidima, hidiman da ya dace da su wadda babu shirka da saba ma Allah a ciki. Don me? Idan ka lura da kyau, su ma da ba haka suke ba, kai ma ɗan da kake haka yanzu, da sannu za ka koma matsayinsu nan ba da daɗewa ba, in Allah ya maka tsawon rai kuma ya ƙaddara maka rayuwa. Wanda ya wa iyayensa biyayya, tabbas ‘ya'yansa ma za su yi masa biyayya. Wanda kuma ya saba wa iyayensa, tabbas su ma ‘ya'yansa ba za su yi masa biyayya ba, sai sun saba masa. Don me? Don Allah yana ɓallo sakamako ne daga jinsin aiki. Daga aikin za a ɓallo maka sakamakonka. Idan aikin mai kyau, to za a ɓallo sakamakon ya zama mai kyau. Idan mummuna ne, za a ɓallo sakamakon daga wannan aikin mummuna, kuma sakamakon zai zama mummuna. Kamar yadda kai haka za a yi maka. Bashi ne, in ka ba da bashi za a biya ka, ko ka kyautata wa iyayenka, ‘ya'yanka su biya ka, ko ka munana wa iyayenka, ‘ya'yanka su biya ka munanawan. Allah ya cece mu. Akwai haƙoƙi waɗanda kuma cutansu ba ta tsaya ga wanda ya tozarta su kawai, takan wuce su ta je ga waninsa ta cutar da shi ba tare da haƙƙi ba, kamar haƙƙin ɗa akan mahaifinsa. Lokacin da uba ya miƙe tsayin daka ya ba da wajibinsa ga ɗan da ya haifa ko ‘ya'yan da ya haifa, ya tsaya tsayin daka ba ji ba gani, ya yi tarbiyyarsu, ya ciyar da su daga halas, ya tufatar da su daga halas, ya shayar da su daga halas, duka waɗannan abubuwa ya ba su haƙoƙinsu amma ta halas, ya yi ƙoƙari ya yi haka nan, ya yi haka da sauransu, ya miƙe tsaye tsayin daka don ya ga rayuwarsu ta kyau da rayuwar mahaifiyarsu, to wannan ya tsira, ya kuɓuta, ya ba da haƙƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa iyaye mata su shayar da 'ya'yan da suka haifa shekara 2 cikakku ga duk wanda yake so ya cika reno ko shayarwa. Cikar shayarwa shekara 2, amma ana iya yaye yaro kafin cikan shekara 2. Shi kuma wanda aka haifa masa abin haihuwa, uba kenan, dole ne ya ciyar da ɗan, ya ciyar da uwan ko da ya sake ta, kuma dole ne ya tufatar da ɗan da uwan gwargwadon ƙarfinsa, don Allah ba ya ɗora wa mutum abin da ba ya iyawa. Allah ya gargaɗi uba kuma ya gargaɗi uwa, ya ce kar uwa ta kuskura, kar ta kuskura ta cutar da ɗanta, ta ƙi shayar da shi shayarwar da ya kamata. Kar uba ya kuskura shi ma ya cutar da ɗansa, ya ƙi ba da haƙoƙi, ya ƙi ba da abinci da sauransu, ko ya ƙuntata masa har rayuwarsa ta sami illa. Kare ya haka. Allah ya ba su wannan gargaɗin. Sannan waɗansu haƙoƙin ‘yan uwa suna buƙatan shawarwari ne da zama da daidaitawa tsakanin miji da mata. Kamar me?
Kamar haƙƙin yaye yaro kafin cikan shekara 2. Uwa ba za ta yi gaban kanta ba ta ce ni kawai gobe zan yaye yaro kawai, ba za ta yi wannan ba. Uba ba zai ce kai na gaji gobe ki yaye yaron nan, a'a ba zai yi ba. Shawara ake yi, da shi da ita za su shawara, ya kamata a yi yaran nan, eh to a yaye shi, eh to amma in a yaye shi ba matsala, eh ba matsala, an duba an ga ba inda zai cuto, ya yadda ta yadda, to sai a yaye shi kafin shekara 2. In ko ya kai shekara 2 wannan ba bukatan zaman, da ya kai kawai iyakan abin da shari'a ta ce kenan a shayar da shi, kar a wuce shekara 2. Amma kafin shekara 2 in ana son a yaye shi, to zama za a yi da mijin da matan a daidaita, a shawara a sami matsaya, sannan sai a yaye shi. Haka ake yi. Idan mutum bai haka ba, to bai bi yadda shari'a ta ce ba. Saboda haka su zauna su yi wannan shawarar daidai ne. Allah ya taimake mu. Sannan wasu haƙoƙin kuma suna buƙatar zama ne na musamman. Za a zauna zama ta musamman a tattauna tsakanin masu haƙoƙin, a sulhunta tsakaninsu. Kamar waɗansu irin matsaloli kenan. Manya daga cikin waɗannan matsalolin, babba daga ciki shine wato haƙƙin mata, matsalan tsoron mata. Idan mace ta ji tsoron mijina, ko in ce mijinta, lalle kam ya gaji da ita, ga alama sakin da zai yi, ita kuma tana son ta zauna ƙarƙashin aure, ƙarƙashinsa, tana aurensa, ta mutu ƙarƙashin aure. To shi kuma gashi ya gaji da ita. Misalin wannan shine kamar mutum yana da mata ko biyu ko uku ko sama da haka, to ɗayan ta tsufa. Ka san idan mace ta tsufa, wato sai dai haƙuri. Shi yasa dama aka ce mawadda wa rahama. Lokacin da ake da ƙuruciya mawadda, lokacin da ta tsufa kuma sai rahama, sai a zauna da ita, domin kai ne uwan, kai ne uban, kai ne kakan, kai ne dangin, sai ka yi haƙuri. Amma tsufa kama ya same ta, ka san mace rugujewa take da sauri, ba irin mu ne mu maza ba. Idan ta tsufa nan da nan, nan naman ta ma za ga yana wani lago-lago kamar balan-balan. To kaga sai haƙuri. To saboda haka a lokacin nan sai mutum ya ji kawai bayi da sha'awanta, sai ya ta ƙoƙarin ya sake ta, to ba sakinta za ka yi ba. Sai ya ta ƙoƙari ya ta musguna mata, to ba musguna mata za ka yi ba. Ai ka ci moriyanta. Ba za ka sake ta ba, ba za ka musguna mata ba. To ya za a yi kenan? Gashi kana sunsunan za ka sake ta, ita kuma ta gane haka, tana jin tsoron kar ka sake ta. To ya za a yi? To sai a yi zama, ku zauna tare da kai da ita. Yadda za a yi, sai ta ce to na ga alaman kana kawar man da kai, ba ka yawan magana da ni, abubuwa da su sun cancanta saboda na tsufa, ga alama kana son ka sake ni, to dan Allah kar ka sake ni, kar ka sake ni. Mu zauna, haƙoƙi nawa da yake kanka, to zan sakar maka waɗansu, ka ci gaba da zama da ni. Kamar haƙƙin ciyarwa, haƙƙin wurin kwana, haƙƙin tufatarwa da haƙƙin kwana ma, duka wajibai ne, dole ya bata. To amma tana iya sarayar da waɗansu, ta ce to kaga wajen abinci ba dole sai ka bani irin yadda ka ba sauran matan ba, duk abin da ya samu ka kawo man, saboda dai ka zauna ina matarka kana mijina, haka nake so, na yadda, ni na yadda. Ko kuma wajen tufafi, idan ka sai musu less less less, to ni ko a tamfa ka so man na yadda. Ko kuma wajen gida idan suna duplex, to ni in ka sami one bedroom ka sama man ciki ɗaya, na yadda zan zauna, dan dai in zama dai kar ka sake ni, dan Allah, dan Allah kar ka sake ni, mu zauna dai a haka nan. Ko kuma wajen kwana, ta ce to tun da kwanan nan bibbiyu ake yi, to ni na baka ɗaya, ni ka zo ka kwana ɗaya kawai, sauran na baka, ka ɗauka ka ba duk wanda ka ga dama, don dai in zauna cikin ƙarƙashin aure, ina matan kana mijina. To haka nan. Ko kuma ta ɗauki kwanan nata, ta dubi ɗaya daga cikin kishiyoyinta, ta ce to na ba wance kwanana, shikenan, na ba wance kwanana, shikenan. Saboda haka ita dai a bata abinci, a bata ruwan sha, a bata komai, a bata wurin kwana kawai, amma bata da kwana na kwanciya.
Ba ta da wannan, ta ba wance. Haka ake yi. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya auro uwar mumine Saudatu ya Zam'a, dattijiya ce. Saboda haka gashi dai to ga dattijiya, to shi kuma kaga mu maza muna son, mun fi son ɗan duma-duma haka. To saboda haka ta ce to abin da za a yi, kwana na ba Aisha, ni ina son zauna ƙarƙashin ka kai mijina Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ko matarka. Saboda haka yadda ya zauna da ita ya mutu ta yi masa ta gaba. To haka kai ma za ka yi, ba a musguna musu, ba a sakin su. Balantana mu kawai da mutum ya dan sami dan kuɗi, wanda kila a ƙarshe ma zai kuɗin zai ƙare ya zama talaka kamar da an gulu ta koma gidanta na tsamiya, shikenan kawai sai ya saki duk matayensa na asali. Wannan ba daidai ba, ba daidai ba. Ke kuma idan kika ga haka, to haka ake yi, zama za a yi, amma wannan ya zama da yaddanta da izininta, an zauna an tattauna an yi ittifaki. Ba kai ne zaka ce to kin ga hajiya abin da za a yi, to kin ga dai ga ɗaki, yawa ki zama ƴaƴanki. Me ya zama ƴaƴa? Ni zaman ka zan yi, ba zaman ƴaƴana zan yi ba, zaman ka zan yi. Ka za ka suke cewa ga ɗaki na hajiya ba damuwa, ai ba abinci dai ba matsala, ga ɗaki ki zama, ba zai yiwu ba. Yawa, ta sarayar da waɗansu haƙoƙin, ka zauna da ita a matsayin mata haka ake. To kaji, ka san matan wato sai a hankali. Yawa, ka san wato wata matar irin kiɓa kiɓan nan, irin dap nan, dap. To kaga nan da nan za su ruguje, irin daluma ɗin nan, daluma dab, wanda in ya zauna, in ya je yana bayan ta ma ba za ka san akwai mutum ba. Idan kuma ta yi wani abin nan, ta yi kuskure, tana tsammanin matashi ne, ta zauna a kansa, to ita ba za ta ji nishin ba, sai dai da tashi a gan shi sumamme. To kaga irin waɗannan suna da saurin tsufa, to ana haƙuri da su ne. Sannan wajen adalci, kar a yi tsammanin wai kamar yadda mata suke cewa wai idan komai sai ka, ba haka ake yi ba. A tamfa idan wannan daluma ce, wannan dab ce, za ta ci a tamfa ƙila turmi biyu, to turmi biyu za ka bata, wancan kuma turmi ɗaya ɗaya, irin wadda ka saya masu duka, har waɗancan su yi ƙiba, a fara ba su turmi ɗaya da kwata, a ba su turmi ɗaya da rabi, zuwa har su zama su ma daluman, a ba su bibbiyun gaba ɗaya. Saboda haka karki ta haƙarƙari ki ce wai ai tun da an ba wancan biyu ni ma biyu za a bani. A'a, ana bayarwa ne gwargwadon girman jiki. Yawwa, idan kina sa a baki turmi biyu, to ke ma ki zama haka, sai a baki turmi biyu. Yawwa, kuma ba adalci ba ne ka raba abu in ka tashi rabo da mai 'ya'ya 10 da mai 'ya'ya biyu ka ba su abu daidai, ba adalci ba ne. Mai 'ya'ya 10 nan za a ba ta rabo ya fi na mai 'ya'ya biyu saboda 'ya'yanta, ko kuma a raba a ba maza iyayen mata daidai wa daida, 'ya'ya kuma a ware masu kowane ɗaki a kai yawan 'ya'yan, shikenan. Amma kar ka ce a ni ɗaki ɗaki nike yi kawai, ɗaki mai 'ya'ya 10 duk ɗaya da mai 'ya'ya biyu, ba haka ake yi ba. Ko dai a ware ma matayen a ba su daidai wa daida, 'ya'yaye kuma a raba gwargwadon yawan da ke cikin kowane ɗaki. A kiyaye da wannan, idan ba haka ba wannan abin sai ya hana ka shiga aljanna, ina faɗa maka, sai ya hana ka shiga aljanna. In ka zama mugu wicked, sai ya hana ka shiga aljanna. Allah ya tsare mu. To saboda haka wannan shine, Allah ya taimake mu. Tana iya yin haka, yawwa. Sannan muna ɗauka wato wannan sulhu shi ya fi zama alkhairi akan rabuwa. Ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka, wa sulhu khairun, sulhun shi ya fi zama alkhairi ga kowane abu, ai sulhu shi ya fi, yawwa, ai sulhu shi ya fi. Ya ku ƴan uwa, ku ji tsoron Allah. Ka karanta Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 128. Allah nan ne yayi wannan magana, nan ne yayi wannan magana na maganar sulhun, ka je ka karanta.
Sura ta 4, Suratul Nisa'i, aya ta 128, ka je karanta. Idan mace ta ji tsoron kau da kan mijinta da sauransu, to ga yadda za a yi, yadda muka yi bayanin nan. Allah ya taimake mu, Allah ya zaunar da matan mu lafiya da mukan mu lafiya. Amma Allah a ƙarshe Allah ya ce idan kun kyautata kuka ji tsoron Allah, to lalle Allah game da abin da kuke aikatawa mai baku labari ne. Ya ku ƴan uwa, ku ji tsoron Allah, ku miƙe ku tsaye da adalci a tsakanin mataye gwargwadon ikonku. Duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa ko kun yunƙurin yin adalcin ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, amma abin da yake buƙata gare ku, kar ku karkata dukkan karkata ga ɗaya daga cikin matayenku, ku bar saura kamar ratayayyu. Idan biyu kake da shi, kar ka karkata wajen ɗaya, komin ita, komin ita, komin ita, ita ce first lady, ita ce last lady, ita ce first, ita ce last. To kar ka yi haka, yawwa, kar ka yi haka, kar ka yi haka, yawwa. Ba za a iya cewa kai adalci a dukkan komai ba, kamar soyayya na cikin zuciya, dole ne ya zama a cikin zuciyarka ka fi son ɗaya daga cikin matanka, to Allah ba zai kama ka da wannan ba, amma kare fito fili. Dole ne ya zama ka fi jin daɗin kwanciya da wata daga cikin matanka, to wannan ma dole ne haka. Amma mutanen Abuja ba za su san wannan ba, don su one way ne su, mafi yawan su one way ne, one way ne, ba za su gane haka ba. Amma masu mata sama da ɗaya sun san cewa dole ne ka ji daɗin kwanciya da ita fiye da ɗaya, tunda ba halittar ba ɗaya ba ne. Wata wajen abinci ne za ka ji kafi santa, wata wajen kwanciya, wata wajen ado, wajen tafiya, wata wajen murmushi, wata ga sunan dai ga sunan. To duk waɗannan abubuwa kar ya fito fili, kar a gane a ce ai in ka ga wane na murmushi to ranar kwanan wance ce, ko in ka ga wane ya koma gida da wuri to ranar kwanan wance ce. A'a, kar haka, kar abin ya fito fili. To wannan abun na zuciya Allah ba ya kama mutum da shi, amma na fili Allah na kama mutum. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda bai tsaye da adalci tsakanin matayensa ba, to zai zo ranar kiyama ba shi da rabin jiki, kawai zai zama kawai rabin jikin shi kawai babu kawai. To kaji, to haɗari ne. Saboda haka ku tsaye da adalci, ku tsaye da adalci. Yawwa, da abu na zuciya kar a fito da shi fili, kar kuma a rinka sawo abubuwa na kyauta a ɓoye, ana ɓoye abu bari ga haka. In an ce ai an gane, sai ce haba, sitati ne aka yi manyan yawa a rigar. A'a, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Sannan ku ko mata, idan kun fahimci cewa kun tsufa, mijinku yana buƙatan haihuwa, ku kuma kun gama haihuwa, ku ba shi dama ya auro mai haihuwa. Ba wani abu ne. Ko da mai aikin gida ne ma, in ta yi masa ya aure ta, yanzu ta koma ya cikin gida, ba matsala, ba matsala. Saratu matan Annabi Ibrahim da bata haihu ba, Annabi Ibrahim yana neman haihuwa, ya aka yi? Tana da baiwa Hajara, sai ta ce to tun da kana buƙatar haihuwa, ni kuma gashi Allah bai bani ba, ga baiwa mana. Shikenan ya ko ɗauke ta, ya aka yanta ta, ya aure ta. Yana auren ta sami ciki, cikin Annabi Ismail. Ko ba haka ba? To haka ake yi. Ita kuma bayan ta ji tsoron Allah ta yi wannan, ita ma sai Allah ya ba ta haihuwan kuma. Ya ba ta Yahaya ko Ishaq, Ishaq ba Yahaya ba, Ishaq. Kun gani? To in dai kin ji tsoron Allah, Allah zai baki mafita. To su ko mata mu suna da matsala. Yawa, ba za su matsa ba wata ta shigo. Sai ta ce ni dai ba zan bari ba, ko da za ka nema wata ne a waje ka je ka nema, kai da Allah, ke da Allah dai, ke da Allah dai. Ke matsa wata ta shigo. Allah ya taimake mu, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya tsare mu, Allah ya zauna da mu lafiya tsakaninmu da matayenmu, Allah ya sa albarka a zaman aurarrakin mu, Allah ya sa albarka a aurarrakin musulmi, ya sa albarka a rayuwar musulmi, ya sa albarka a hanyar neman abincin musulmi, ya sa albarka a ƙasarmu mai albarka. Allah ya taimaki shugaban ƙasarmu ya yi zazzaga, domin maganan da malam na ji na yi gaskiya ne. Shi shugaban ƙasa baya zazzaga ne, wallahi wasu rubabbu ne, dole sai ya zazzage su. Yawwa, sun zama kashi. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.